Of one
A shekara 8 na Buhari, banda azabtar da jama'a da aka yi,
dispensation into another. It is not possible for a president to come and start from the beginning and think we're going to make enough progress.
kashe-kashen mutane da sace-sacen kuɗaɗe na gwamnati da barin mana bashi na wurin tiriliyan 75, babu abin da suka tsinana.
That is just absolutely impossible. Countries that have developed have. Nigeria must industrialize.
24 da kafa mulkin dimokuraɗiyya, babu alƙawura da ba musu ba.
I agree that we must produce what we eat and what we use, and we must also produce for export.
Duk wanda kaga zai hau kan mulki zai yi alkawarin kawo canje-canje, ya nuna kamar mutane na cikin wuta ne, idan ya zo zai kai su cikin aljanna.
Everything we're discussing about, FX, inflation, we're not producing anything. We're not selling. We're producing something, but we are not selling enough.
Sai an yi nisa a fara nuna ma mutane cewa abin ba zai yiwu ba.
We're not exporting enough. Where is the FX going to come from? So I agree with
Idan ka dubi kuɗin nan da ƙasar nan take samu da kuma wahalhalun da mutane suke sha, sai muka tambayi kanka, shin da ba mu da arzikin man fetur ɗin nan, wani hali za mu faɗa ciki?
the agriculture recruit says we just need to go back and develop that sector and find a way of increasing our exports and feeding ourselves. Then rice to the northeast, 105,000.
Duk ƙasar nan da kaga suna da arzikin man fetur, za ka gansu cikin walwala, cikin jin daɗi.
I've not seen it, but it's very possible.
Amma mu kamar man fetur ɗin Najeriya ya zama wahala a gare mu.
There must be institutional reforms. So we cannot keep running the country from one election cycle to the other.
Na farko, kaga lokacin Obasanjo ya alƙawuran canje-canje, Yar'adua ya zo, Jonathan ya zo, Buhari shekara 8.
Our institutions are weak. And if they are weak, we are not able to carry through the gains of one
A shekara 8 na Buhari, banda azabtar da jama'a da aka yi,
dispensation into another. It is not possible for a president to come and start from the beginning and think we're going to make enough progress.
kashe-kashen mutane da sace-sacen kuɗaɗe na gwamnati da barin mana bashi na wurin tiriliyan 75, babu abin da suka tsinana.
That is just absolutely impossible. Countries that have developed have strong institutions.
To wannan gwamnati ta zo, an cire tallafi.
There must be a reorientation about productivity as well, about work.
Da aka cire tallafin nan, yana da kyau ka ga cewa ga inda kuɗin ya tafi.
If
Shin idan kuɗin da aka cire tallafi za a sa a harkar noma ne, a sa a harkar noma.
the attitude has trickled down to even the cleaners in the office, nobody takes institutions seriously.
In za a sa a harkar wuta ne, a sa a harkar wuta. In za a sa a harkar gidaje ne, a sa a gidaje.
This country must be run as a business for us to succeed.
Za a sa a harkar ilimi ne, a sa a harkar ilimi.
Everybody must be hands on deck to make sure that the country succeeds, from the president to the judiciary, to the National Assembly, everyone, to the citizens.
Amma da aka cire tallafin nan, ya zama to kamar kuɗin an rarraba ma jihohi ne. Sannan ba wani abin da ya canza. An tura musu kuɗi sun yi abin da suke so da shi, talaka kuma ya ci gaba zama cikin wahala.
So the responsibility for Nigeria's economy to improve is not only the primary responsibility of the president, but of every Nigerian.
Yanzu idan talakan Najeriya yana so ya samu sauyi, ya samu jin daɗi, waɗanne hanyoyi ne halattattu ya kamata ya bi domin cimma burinsa na zama cikakken ɗan ƙasa wanda zai rayu cikin walwala da jin daɗi kamar sauran takwarorinsa na wasu ƙasashe?
I'm not an advocate for government running a business. I'm not. And you understand, I'm coming from the organized private sector.
To talaka na ƙarƙashin gwamnati ne.
I am not. Government should provide the enabling environment.
Ita gwamnati ita ne za ta yi gyara da fito da tsare-tsare da talaka zai sami sauƙi kuma ya samu ci gaba.
In fact, when government is planning, government must include industry, and not just the obvious, even the ones that are not obvious.
Idan ka dubi tarihin ƙasar China, a cikin shekara 10 sai da suka fitar da mutane miliyan 300 daga talauci.
PPP is also a good idea. I wish the former Accountant General was here. But beyond that, let me address the issue of the railway, for instance.
Idan da gaske muke yi a ƙasar nan, za mu iya yin wannan abu. Amma yana da kyau duk gyaran da za a yi, in aka ce talaka ne ke wahala, masu kuɗi da masu hannu da shuni da wanda suke gwamnati ba sa wahala, to wannan gyaran ba zai yiwu ba.
From industry perspective, I think that the railways should have been built with business in mind. If you take the train from Abuja to Kaduna, you are going to practically be in the bush until you get to Kaduna.
Kana ganin wannan gwamnatin ta kamo hanyar da za a iya cewa ƙila nan gaba talakan Najeriya ya dara?
This doesn't make business sense. The rail lines should have been built with some certain industrial hubs or market hubs in mind.
To ita gwamnati fa, idan ka ga an samu ci gaba a gare ta, dole sai an sa mata ido, ana jawo hankalinta, ana kuma tunasar da ita.
So if you move from here, maybe you get to Jere, there's a market there, there should be a stop, something like that, intelligent planning, not just to throw people into the bush.
Ba kowa za su yi wa'innan abu, 'yan majalisa ne. In kuna da 'yan majalisa na masu aikin shata wanda ba su da aƙida, to irin halin za su faɗa ciki ne.
And that maybe could have reduced the issue of insecurity in terms of the railway.
Idan ka tuna da mafi yawancin ɓanna da aka yi a gwamnatin Buhari, shekara 4 na biyun ne, daga 2019 zuwa 2023.
So that is just one. Whether we are planning in line with international treaties, and after the summit, we need to really look at this and involve industry.
Amma daga 15 zuwa 19, lokacin muna majalisa, mun tabbatar cewa duk abin da za a yi an yi shi akan ƙa'ida kuma akan tsari kuma akan doka.
If you go to the border, for instance, the Seme border, to me, as far as I'm concerned, honestly, I don't know as of today, but the last time I went there is a toilet.
Wayannan abubuwa ba su faru ba.
You can't even find public toilets to use there.
Talaka zai iya jin daɗi akan abubuwan da gwamnati ta fitar.
There are no hotels. The hospitality industry looks as if it was not involved.
Amma fa dole sai an sami 'yan majalisa jajirtattu, ba 'yan maula ba, ba 'yan amshin shata ba, ba mutanen da komi aka yi ba daidai ne.
But take, for instance, and I know it's not a comparable example, but if you go to King Cross St. Pancras, it's like a border train station.
In suka sa ido akan abubuwan da gwamnati za su tabbatar cewa ta yi, to insha Allahu za a iya samun sauƙi.
You can actually work, stay in King Cross St. Pancras,